Sai dai idan ni ne ban yi miki ba. Wannan kuma wani abu ne daban. Ba sai kin ce komai. Ashe irin abin nan naku ne dama kawai 'yan mata. To ya sai dariya.
Ba komai, kawai ina farin ciki.
In ta ƙare, idan ta ƙare wacce kika ɗibo daga gida dariya fato.
Saboda haka tun da kin faɗa haka, sai an wata karanci sannan komai da tafi daidai.
Assalamu alaikum.
Ke zara! Zo zara a magana. Kin ganta ko? Ke wanda iska ne na gan shi a tsaye ta da ke ya kai goro ya kai mari yana mai ya kasa ya kuri guda. Waye?
Ya Faisal ne fa.
Ƙarya kike munafaka. Ƙarya kike munafaka. Komin dare zan san shi. Ya yanzu jiya shine ya zo bai ma da lokacin zuwa. Da safe da rana da daddare sai ka ce shan maganin ciwon kai. Kanki bai da ni mutum ba za ki ji ko? Za ki kwashe kwashe mutane ba za ki san inda kike yin shi ba gidana ba. Wani zo a keke, wani zo da mota.
Kin ga Ummi, abin da kike ba shi da kyau. Ina son ki gaya min ki fita da mutum ɗaya cikin waɗanda suke zuwa gurinki domin a samu a miki aure. Mu ma mu samu kwanciyar hankali, ki samu ƴancin kanki, mu ma mu ji hankalinmu ya kwanta, ya natsu guri ɗaya. Yaya haka za ki dinga kawo maza wannan ya zo wannan ya zo? So ke ki zuba mana da mutunci? Ana ganin girmanmu da kimanmu? Eh?
Wai lallaba take ne? Ina ana mata magana kina lallaba ta, me na lallaba a ciki? Ke kallon da kyau. Wallahi wallahi sai kin mana magana na kira sun koyi da kai, sai kin yi magana sai kin faɗa mana wani kiso. Ko yanzu bara da ki. Bara da ki ba wani abu ne a guri ke din gwam na san wanda zan baki.
Kar ka damu, zan tambaye ka yadda ake ciki zan zo gaya.
Ha! Billahi da zai dan gidan rusuli zan baki. Ali. Bakin ba ke ba ke shi iya bace?
To, ko ai sunan mahaifinta ne a dan ka ɗauka ka bata kuma ai ka.
Ne me ne? Zai san su karasa da shi. Ba yana da albaras ba. Ki gaya mata wallahi idan baki samu wani magana ba wallahi zan yi ki.
Ke Ummi, ina son ki gaya min ki fita da mutum ɗaya cikin waɗanda suke zuwa gurinki domin a samu a miki aure. Mu ma mu samu kwanciyar hankali, ki samu ƴancin kanki, mu ma mu ji hankalinmu ya kwanta, ya natsu guri ɗaya. Yaya haka za ki dinga kawo maza wannan ya zo wannan ya zo? So ke ki zuba mana da mutunci? Ana ganin girmanmu da kimanmu? Eh?
Umma, ni ya Faisal nake so.
Wani Faisal ɗin?
Ya Faisal dai na.
A'a. Lallai 'ya'yan zamani ba ku da dama. Yanzu ke dama can soyayya kuke ke da Faisal ɗin shine ba ku gayan ba tuntuni? Ai da kin gaya min cewa kuna soyayya tuntuni. Ai da an wuce gurin da an yi an ƙare. Kuna ta faman ɓoye-ɓoye kin sa mu cikin duhu muna ta tunani abu a kash. To in dai wannan ne ta kwana gidan sauƙi insha Allah. Zan je in samu mahaifiyarsa mu zauna a yi magana. Idan aka sasanta abubuwa shi kenan. Yanzu tun da shi ne zan je in samu mahaifiyarsa mu zauna a yi magana a tsara abin da ya kamata a yi. Insha Allah wannan ai ba matsala in Allah ya yarda. To, lallai ka ga 'yan zamani? To, mu sun ƙyale muna nan muna ta budin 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 budin.
Abin da nake son faɗa muku a nan wurin. Don maganar batun aure da zumunci idan aka yi dace aka yi sa'a wallahi wallahi ba abin da fi wannan daɗi. To kuskure da ake yi nasa idan ya samu kuma ya shafi kakaf Daɗin na wurin kashi 10 ya rushe shi gaba ɗaya, to ba zai farraka yan uwa da yan uwa ne. Saboda haka nake so tun da mun ji ta bakin yarinyar nan Ummi ta fa faɗa mana duk wasu maganganu na ta na dangane da soyayyar su da ita da shi. To a yi haƙuri kaɗan. Shi ma ya zo na ji ta bakinsa. Ina ganin shi zai fi mana sauƙi saboda mu san me yake tsakanin shi da ita.
Ai ɓangarensa ina ga babu damuwa. Tun da rannan da bakinsa ya gaya min cewa shi ya ɗauko ta ya kawo ta gidan nan. Kaga wataƙila akwai wani abu a tsakani.
To eh, haka ne, amma duk da hakan dai a ɗaure ne. Eh, a dai ji ta bakin nasa ne.
Wannan maganar taka gaskiya ne.
To yanzu abin da za a yi tun da shi ya kawo ni yana waje. Bari in je in turo ma shi. Ku yi magana, eh, tare muka zo.
Yana waje? Tare kuma zo? To Allah ta goma shi. Ko kuma ku zauna ku ƙyale ni da shi.
To.
Ƙyale ni da shi.
Assalamu
Alaikum assalam. Faisal.
alaikum.
Na gaji. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Dama ina zaune da ina jiran ka. Saboda daga nan akwai inda zan tafi da wuri yau. Tambayar ka zan yi saboda Allah. Sani dai na san kana ganin irin duk turnukun da muke a gidan nan. Ka san haka. Ana a buga nan a buga nan mun zauna muna ta magana ba guda ɗaya ba. Dangane da kai maganan kanka. Da ƴar uwarka Ummi. An tambaye ta an yi magana ta ce ita ba wanda take so ta aura sai kai. To, tunda ta ce ba yadda take so ta aura sai kai. Shi na hango cewa ba yadda za a yi mu ce za mu yi maka auren dole. To ko ya mace ma ba mutum sasa ta a gidan nan. Balle ɗa namiji. Tunda kai ne mai aure. Shin kai kana da wata ne wadda dama kake nema a wani gu ko babu baka da wanda kake nema?
Baba, da yake akwai wata yarinya da muka riga muka yi maganar aure ne da ita gaskiya, mun yi alƙawarin aure. Amma hakan ba ya sa wai ita 'yar uwar tawa na ƙyamace ta ba ne gaba ɗaya.
A ikon Allah. To me yasa da baka gaya ma watan da ka ban mu muna ta ɓata bakin mu ana ta surutu. Eh? Duk ƴan uwa sun haɗu. To na ji. Tunda abin ya zama haka ba yadda za a yi a karya alƙawari balle ya zama na alƙawari kuma akwai ƙauna a cikin shi. Saboda haka abin da ke so da kai ka je an gama. Ka ji ko? Tashi jika abinka. Eh, jika abinka.
Na gode, Allah ya ƙara Allah saka da alheri.
Madalla, madalla. Masha Allah.
Ya dai? Lafiya? Me ke damun ki?
Haba Faisal, ka bani kunya. Ya Faisal, so kake asiri na ya tono. So kake na ji kunya.
Ban gane inda maganar ki ta dosa ba.
Da wani ido kake so na kalli ƙawayena? So kake na zauna suna min dariya? Na zaɓe ka a matsayin wanda nake so, zaka watsa min ƙasa idan ka zaɓi waccan bai kama da giwar ka ce da ita kake so kai rayuwa.
Oh. Kin ga. Ummi, ya kamata ki gane cewa shi aure an gina shi ne akan soyayya. Idan kuma yanzu aka ce na aure ki to gangar jikinki na aura, maganar soyayya na wani jin daɗi na rayuwa na aure to gaskiyar magana in har na aure ki babu shi.
Don Allah ya Faisal, ka taimaka ka aure ni, ko da gangar jikin nawa ka aura. Don Allah na roƙe ka.
Kin ga. Kar ki ƙara sanfanta wacce zan aura da kiwa. Kuma abin da ya kamata ki sani shine idan da a ce zan auri wata ba Fadi ba, to na tabbata da ke zan aura.
Kin gane ko? Saboda haka I'm sorry. Ki haƙuri.
Wallahi sai a hankali. In ka sako a hankali, kin san abin ne da gajiya. Kuma yana daɗa sa ka motsa jini saboda hawa da saukan.
Sannu zuwa. Sannu zuwa. Yawa.
Bismillahi Allah.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Ya sannu. Ya shigo?
Eh.
Abin da ya sa ta aika ta ce ki zo, ita ba ta san ko me dalili.
Gaskiya.
Sai yanzu ne zan faɗa muku. Kun ga wani ganin nan? Wallahi akwai matsala.
Akwai matsala kuma?
Ƙwarai kuwa matsala.
Me ya ce?
Ashe duk abin nan da ake yi, yaron nan fa yana da wanda suka shirya zai aura, zai aure ta.
To, yaya?
A me yasa nace da ku na dage wuri guda nace a ɗan dakata tukun. Kuna cewa ai nace a dakata. Ashe auren ma a kusa da gida zai yi.
Na shiga uku.
Wannan yarin Fadila.
Lallai wannan yaron yana da zari. Kin koganta? Ai ta yi uku mu ni da ke.
A kina ban ta yi uku mu.
A to.
To shi aure haka yake, ba a son a kukutsa masa a shiga saboda su ne masu shi ne mai zuba da matarsa. Abin da nake son faɗa muku akan wannan magana. Kun ga auren zumunci? Idan aka yi dace aka yi sa'a. Wallahi wallahi ba abin da fi wannan daɗi. To kuskure da ake yi nasa idan ya samu kuma ya shafi kakaf daɗin na wurin kashi 10 ya rushe shi gaba ɗaya, domin zai farraka yan uwa da yan uwa ne. Ai ta tashin hankali ana faɗa faɗi. Saboda haka nake so tun da mun ji ta bakin yarinyar nan Ummi ta faɗa mana duk wasu maganganu na ta dangane da soyayyar su da shi. To a yi haƙuri kaɗan. Shi ma ya zo na ji ta bakinsa. Ina ganin shi zai fi mana sauƙi saboda mu san me yake tsakanin shi da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kurin haƙuri za a yi kawai a bar shi ya auri wanda ya ce.
Ta fa yi uku mu ni da ke.
Eh?
Gwarai da gaske, ta koyi uku mu.
To ta zama sarakuwar mu.
Eh?
Allah Jabir.
Kwana biyu.
Wallahi lafiya ya harko.
Na ka shiga ne gaba ɗaya kututu ba a ganuwa.
To yanayin yau da kullun ka san harkar rayuwa da take.
Kai wannan biyu ina za ka yi ta ne?
Ita zan aura ba kake cewa biya wannan irin abu ne.
Sorry abokina, wallahi ban sani ba. Ka san aure ba a wasa da shi wallahi. Ai haƙuri abokina wallahi.
Ba da wallahi sai alkhairi.
To ya labari? Allah ya ba da zaman lafiya abokina.
Amin ya Allah.
Bari ni ma zan shiga zan ƙarasa passport, zan yi passport wallahi.
Ba da ma. A fito lafiya.
Shikenan abokina, na gode.
Ai dai.
Shiga tsakana da ya Faisal. Da ba ke da tun ni zai aure. Ina sani Faisal ba zai taɓa min ƙarya ba. Kin ci lokaci. Ni ma yanzu zan fara nawa.
Me kake kallo? Wannan wani irin kallo ne haka?
A'a. To idan ban kalle ki wa ke so in kalla? Amma kin san wannan marin naki akwai zafi ko? Saboda haka sai na rama.
Da na mare ka da littafi?
A littafin fa akwai zafi ai.
A'a, ba wani zafi.
Ramawa zan yi malama.
To Allah ya baka haƙuri.
Wani haƙuri da take daga kin ma ne kice Allah ya bani haƙuri.
Ai ba zafi, da littafi ne fa kawai.
A gaskiyar magana ramawa ne.
A'a, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ka ji?
To Ladi.
Yawwa, Faisal. Dama ina son mu ta magana da kai. Kaga so nake na ɗan fara zuwa motsa jiki. Sabida na riƙa ɗan jin daɗin jikina. Kaga kai ma idan na ɗan yi slimming za ka fi jin daɗin na haka ko?
Wala sai dai ki motsa jiki domin jin daɗin jikinki. Amma ni a haka kin fi min kyau. Kin ga a haka na ganki, a haka na so ki, a haka na aure ki, kuma a haka za mu ci gaba da zama da ki insha Allah.
Wannan rero zance sai ka ce mawaƙi.
Ah, to ai na sa amaryata a gaba, in ba waƙa zan miki ba yanzu me zan miki? Kin ga ba damuwa. Insha Allah zuwa da yamma sai in ɗauke ki in kai ki inda ya dace sai ki ci gaba da motsa jiki. Yayi?
Yawwa, shi yasa fa nake son ka.
Allah.
Allah.
To ba ni haƙurin maka.
Ka bari in mun fita sai mu je a sama.
To muke karanta.
Ka ga dai. Kaga na ce maka ka zo mu riƙa tafiya tare kaki.
Ke ma kin san sai dai idan shiriri ta za mu yi auren nan.
To ba sai mu je idan ina kai kuma kana taya ni hira ba?
Ni ma zan fita, amma kafin ki gama zan dawo. Wuraren sallar isha'i haka. To kafin in dawo dai kafin in shigo gidan Allah da zan kira ki.
To shi kenan dai tunda ka ƙi ka raka ni. In na gama ne kuma sai in same ka mu wuce gida ko?
Ba mu sani. Ban karasa. Nan ne hanyar fitan muku ina.
Ya Faisal, lafiya na ganka a cikin damuwa, me yake faruwa ne? Ya kamata ka cire duk wani abu da yake damunka a ranka. Ya zama dole ka yi tawakkali. Abin da ya kamata yanzu mu bi ta da addu'a, Allah ya gafarta mata.
Haka ne. Amma kin san abin da yake faruwa? Ɗazu mama take faɗa min cewa ko yaron da ake zargi da kisan nata an sake shi.
Da alamun yana da ɗaurin gindi wurin manyan jami'an tsaron da ke tsare da shi.
Haba. Wannan wani irin rashin adalci ne? Wannan wani irin abu ne? Ya za a kama mutum dumu-dumu an tabbatar da shi yayi abu kuma a sake shi?
Haka ne, mu ma muna da connections ɗin, to amma da yake Abba ya riga ya tsawatar, ya ce mu bar wa Allah komai. Insha Allahu Allah zai tona asirin koma waye yayi wannan.
Mu za a gaya wa ɗaurin gindi? Mu zai faɗa wa connection? To wallahi in bai wasa ba sai na haɗa mishi sharrin da sai ya ɗauru. Kuma sai ya bi ta inda ta je shi ma. Kawai.
Sannan wai ya ce shi da ake tuhumarsa wai wata mace ce ta ba shi abin da ya ba da ta sha.
Cap, lalle kam. To uwarsa ce ta bashi? Mutum a duniya dai sai dai kawai ka kalle shi da halin shi.
To koma dai menene, kowa ya kashe ta. Ni dai Allah ya isa ne mishi ko na yi mata. Ba zan taɓa yafewa ba, insha Allahu Allah zai ya tona asirin koma waye.
Amin. Duk dai abin da ya faru ya riga ya faru. Kawai mu yi tawakkali mu ci gaba da yi mata addu'a Allah ya gafarta mata.
Haka ne.
To ka ɗan saki ranka mana. Ko sai na yi maka wasan masu hanci take da ba za a iya cewa ko menene.
An babba da ni wani zancen wasan jarirai kuma ni za a kawo mun.
To ai gashi nan yanzu ka saki ranka, ba na son in ga kana shiga damuwa.
Amira kenan. Amira Kes.
Wallahi ka gani ko na saduda da duniyar nan. Abin nan da ya faru duk ya bani tsoro. Dan na yi tunanin wannan shirin kisan da aka ɗora maka ya hau kanka. Don ƙawata ta ce ma wallahi kashe ka za a yi.
A duk abin da babu haƙinka a ciki, insha Allah ba abin da zai same ka. Amma duk inda matan nan take, in dai tana cikin garin nan, sai na
Ƙarasa mana, kyakkyawa ce ko? Ai ni na daina masifa yanzu. Tunda Allah Ubangiji ya tsare min kai daga sharrin mutuwa, to haka zalika shi zai tsare min kai daga sharrin kishiya.
Ke kin cika zolaya.
Ba zolaya ba ne, gaskiya ne.
Yanzu dai ki tashi ki je ki ɗora min ruwa. Ina kwaso gajiya.
Na ga alama.
Faisal, ka san dalilin da ya sa na ke neman ka?
Eh, baba ya fara mun magana.
Yawwa, kamar yadda baban naka yi ma bayani. Dama maganar Ummi ce ‘yar uwarka aka dawo da magana. Ka san shi auren zumunci, idan har kuna son junanku, ba wanda ya fi shi daɗi. In kuma aka samu akasin haka, to ya fi komai babban matsala. Ka san Hajiya Fatima, mahaifiyar Ummi, ita take so a haɗa auren nan tun tuntuni. Kuma ita take zargin cewa a wancan lokacin mu muka ɗaure ma gindi baka auri Ummi ba. Sakamakon haka muka samu saɓani da ita har da ɓacin rai.
Ban tare numfashinki ba mama. Ba dai amincewa ta ake buƙata ba. Shikenan. Na amince a sa ranar bikin.
Faisal, dawo ka zauna. Wannan maganar da ka faɗa har cikin zuciyarka ka amince ko akwai wani abu a ƙasa?
Mama, tun daga lokacin da Fadila ta rasu, ban ƙara ɗaukan wani abu na duniya na cusa ma raina ya zama min dole ba. Sannan idan na ce zan yi wani aure a waje, ban san halin yarinyar ba, ban san irin tarbiyyar gidansu ba. Kin ga kuwa gwanda in auri ita Ummu, tunda ita 'yar uwata ce. Sannan duk macen da zan so ko in aura yanzu, na san cewa ba zan samu soyayyar da ita Fadila take min ba. Hasken rana ya disashe min mama. Ba Ba na iya gane komai. Sai duhu. Sai duhu.
Kin ga da cikin hotunan nan na fi son wannan.
To amma kuma na ga duk hotunan masu kyau ne.
Na gaji da haɗuwa hoton nan.
Gaskiya kin yi babban dace. Da Allah ya datar da ke da kyakkyawan miji irin wannan.
Ai saura kaɗan na tafka babban kuskure.
Yarinya.
Sai daga baya na tabbatar da ina masifar ƙaunar ya Faisal. Ba za ki gane yadda nake masifar san shi ba ne. Don gobe gobe nan za a zauna a yi magana auren mu.
Ƙawata ki ce abin ya zo, za mu riƙa shi.
Ai ba casu ba har shoki sai mun ɗebo.
Ai dole ne. Ina barin nan zan je in sanar da su Fati a yi maganar fitar da anko.
To, ni dai kar a fito min da ƙaramin anko. Dan duk yarinyar da ta sake ta zo mani gurin dina na da ankon da ya wuce ƙasa da 100,000, to za ta koma gida.
To.
Don ba za ta shiga ko ina ba.
Ƙawata.
A, so kike a raina ni?
A'a.
A to, kala amarya kala ƙawayenta.
Kin san menene? Ki san menene?
Mu ga wannan. Saboda na ga zai yi kyau da wancan shadda da wancan hulan ko?
Eh, haka ne kuma ya yi kyau sosai, amma ga wannan. Ka gani?
Eh, ina da hulan wannan a gida. Shi ma yayi. Abokina, ba ni wancan shaddan. Ya kike yin?
Kaga ya yi kyau sosai.
Ɗan samu wayannan a leda. Shin ina so.
Na ka je?
Kaga ba ni wancan babban guda ɗaya. Ka haɗa min da wancan ƙaramin. Nawa wannan?
Wannan 700, wannan 250.
700, 250 ko?
Canji ne ba 50.
A ba matsala, ba shi kawai samun a leda.
Ya kike? Ina kika shiga?
Amira Bala. Eh.
Dama kina nan?
Ke kai zan ce kina nan.
To ya za mu yi?
Ƙawata.
Aure ya ɓoye mu, ba dole mu zauna ba?
Ban gane ba.
Ok, da baki sani ba?
Kina so ki ce min kin yi aure? Ha.
To ai da mijina nake tare nan gurin shi na fito nake nema har na ganki.
No wonder, shi yasa na ga kin yi fresh da ke baki da wata matsala. Kin ga ne kika kyau kuwa?
Da gaske?
Duk da ni ma dai ƙawata nawa ya kusa. Muna hanya, na ma ji daɗi da Allah isa muka haɗu a nan gurin.
Kamar da kin burge ni.
Kuma yanzu ma ban fito da canji ba, amma idan na koma gida zan karɓi lambar ki, zan zo har gida na kawo miki invitation card.
Okay, no problem. Allah Ubangiji ya kai mu.
Ina fatan dai za ki zo.
Me zai nan tare da shi za mu zo insha Allah.
Ina mai gidan naki ya shiga ne?
Wuce mana.